Idan kana shan lemo mai ƙara kuzari, me yake haifarwa? Ba za ku taɓa sanin haka ba sai kuna bibiyar tashar mai suna Kwangila Hausa TV. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, da zarar mun saki sabon bidiyo za ku gan shi a ko'ina. Sau da yawa mutane sukan sha lemo mai ƙara kuzari domin ya ƙara musu kuzari, wani sa'in domin kar su yi bacci ko kuma su ringa aiki ba tare da sun gaji ba. Babbar illar da lemo mai ƙara kuzari yake haifarwa da ɗan adam. Abu na farko, yana kawo matsalar zuciya. Shin ko kun san cewa kowane nau'in lemo guda ɗaya yana ɗauke da abubuwa da dama a cikinsa wanda yake illatar da gangar jikin ɗan adam? Yana ɗauke da caffeine, sannan kuma yana ɗauke da nau'in suga kala-kala har guda 10, sannan kuma yana ɗauke da gas. A turance suna kiransa da caffeine and concentration of sugar. Wannan dalilin ne yasa zuciya take bugawa ba a daidai ba, sannan kuma yake haifar da matsalar zuciya. Ba iya zuciya kaɗai ba, kuma yakan iya lalata maka, ya kawo maka matsalar ƙoda da kuma lalacewar haƙori. Kada ku manta kuna tare da tashar Kwangila Hausa TV. Kada ku manta za ku iya samun mu a shafukanmu na sada zumunta kamar da Facebook, Insta, YouTube da dai sauransu. Sannan kuma za ku iya sauke manhajar mu da ke kan Play Store at Kwangila Hausa TV. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, da zarar mun saki sabon bidiyo za ku rinka kallon sa a koda yaushe. Kwangila Hausa TV, kwangilar al'umma.